Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi. Suratul Taha, ayat cikin suratul Baqara, Allah ya wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Ta suratul Taha kenan. Ta suratul Baqara Allah na cewa fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ayar da ke cikin suratul Taha tana magana ne dangane da duwatsu na duniya waɗanda Allah ya sanya su zanto turaku ga ƙasa. Wajalna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata wal jibala autada. Duwatsun da aka sa su zanto turaku ga ƙasa, idan kiyama ta zo za a narkar da su a mayar da su gari. Wa yas'alunaka anil jibal, za su tambaye ka dangane da duwatsu na duniya, idan kiyama ta zo ya za a yi da su? Allah ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce Ubangiji na zai sheke su iyakacin shekewa su zanto gari. Amma ayat cikin suratul Baqara da Allah ce fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, al hijara din da ake magana a nan ba waɗannan duwatsun ba, a'a, ke bantattun duwatsu waɗanda masu bautar gumaka suka yi gunki da su suke bautata musu. Da haka Allah ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da kuke bauta ba Allah ba za ku zanto makamashin jahannama. Wato innakum, ku kafirai, wa ma ta'buduna min dunillah, da abin da kuke bauta ba Allah ba, irin wanda kuka sassaka da duwatsu ko kuka yi shi da katako, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun. Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a akwai jibalul kibrit, wato waɗansu duwatsu ne waɗanda sinadarin da ake yin ashana da su, akwai duwatsu da za a yi manya-manya da sinadarin da ake yin ashana da shi, sai a sa shi cikin wutar jahannama domin abin ne mai tsaunin kama wuta, don hakan ya zanto daɗin azaba akan kafirai. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Don haka kaga ayoyi guda biyu ba sa cin karo da juna. Wannan ya cewa game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idan mutum ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya kusanci masallaci. To shin wannan yana nuna cewa kenan mutum ba zai zo masallaci ba har sai warin bakinsa ya gushe? Haka hadisin ke nuna ba. Dukkan mutumin da ya ci tafarnuwa ko albasa, manzo Allah ce fala yaqrabanna masajidana, kare kusa kare kuskure ya kusanto masallacin mu. لأن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. Mala'iku na cutuwa da abin da dan adam ke cutuwa da shi. Mala'iku suna jin warin bakin ba daɗi, da haka ba za ka zo masallaci ba har sai in ka yi amfani da abin da zai gusar da wannan tafarnuwa ɗin. Man goge haƙori ne, menene ka amfani da shi ya zanto ba warin sannan ka zo. Wato wannan abin da ke nunawa bai kamata mutum ya ci tafarnuwa ba sai a lokacin da ya san akwai ratan lokaci kafin ya je masallaci, ta yadda kafin ya je masallaci warin ya gushe ko ya yi amfani da abin da zai gusar. Kamar da safe kafin azhar akwai ratan lokaci, ko bayan isha'i kafin asuba akwai ratan lokaci. Ko mutum yana amfani da abin da zai gusar da wannan wari, to wannan babu laifi in ya gusar da warin tafarnuwa ɗin ko warin albasa. Malamai na fiqhu suka ce abin bai takaitu ba akan tafarnuwa da albasa kadai, manzon Allah ya faɗe su ne don buga misali. In ba haka ba duk abin da ke gadar da warin baki in ka ci ka zo masallaci, ko wata miya ka ci wadda ta sha daddawa da yawa yadda bakin ka zai riƙa wari ta kare bakin ka, to ko dai ka gusar da dattin kafin ka zo masallaci ko kuma kar ka zo. To balantana kuma shan taba, wannan ainihin babu aulaka warin taba ko shi ba za ka zo masallaci ba, don bayan Allah za su cutu da kai, mala'iku ma za su cutu da kai, bai kamata ba. To sai mu take ta haka, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullah. A duk wanda ba ta son ta shiga wannan sai ta yi mai sai ta.